Nijar ta ƙara fitar da matakin da za ta ɗauka a dangane da 'yan tawayen da suka kasu ƙungiya uku akan cewa sai an dawo da Muhammad Bazoum kan karagar mulki. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV. Hakika yanzu yanzu ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar cewa wasu ƙungiyoyi uku ne waɗanda suka rabu a cikin ƙasar ta Nijar ɗin suke yaƙar ƙasar ta Nijar. Sai dai hakan fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba da cewar ziga ce ta sauran ƙasashe waɗanda suke makusanta a ƙasar Nijar ɗin, waɗanda kuma ake zigawa duk waɗanda aka ga suna da ruwa da tsaki ne akan tafiyar Muhammad Bazoum haɗe da ci a gwamnatin Abdulrahman a haɗe da ci a gwamnatin Muhammad Bazoum ɗin. Wanda a yanzu haka kuma Abdulrahman Tchiani da ya hau kai suka ga cewa ba za su ci ba, wanda sai tasirin zigaye tasiri a kansu, wanda suka je suka ware suka ɗau makamai. Sauran ƙasashe da ba sa goyon bayan Nijar akan juyin mulkin da ta yi da kuma suke gaba da juna, suka ba su mafaka a iyakar ƙasashen da suke tsakaninsu da Nijar ɗin. Wannan dai shine bayyanannen ɓoyayyen sirrin da ba a sani ba. Sai dai babban abin takaicin a nan fa ana yakar juna ne tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan suka kasance 'yan ƙasar Nijar, kuma ainihin su ba 'yan ta'adda ba ne, mutane ne daga mai sai da biredi sai mai sai da ɗan wake sai mai sai da fanke, idan akwai mata ma a ciki. Lai babu shakka waɗannan su ne suka yadda aƙidar zaman lafiya a cikin ƙasar, suka je suka ɗau makamai suka bar ƙasar ta Nijar, wanda suka tabbatar da cewa har sai sun kawo ƙarshen gwamnatin sojan ƙasar Nijar sannan ne za su samu salama da kwanciyar hankali. Idan aka dawo da Bazoum kan kujerarsa ko kuma aka dawo da mulkin demokuraɗiyya, ma'ana dai mulkin farar hula. Idan aka yi hakan, hakan zai yi matuƙar daɗaɗa masu, duba da yanayin yadda suka san cewa a yanzu haka wannan mulki baya hannunsu, don haka dole sai sun yaƙi wannan gwamnati ta Abdulrahman Tchiani, kuma sai sun saka wa talakawa tantama ta inda za su riƙa ruɗani da kuma ta'addanci, wanda hakan shine ƙudurinsu. Wanda a yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ɗin duk ta gano abin da yake tattare da cikin cikinsu da zuciyarsu, wanda nan take ta bayyana wa duniya irin yanayin matakin da za ta ɗauka tsaura a kansu idan dai har ba su daina wannan al'amari ba. Sai dai fa ba mu san cewa za su daina ɗin ko ba su daina ba. To kafin wannan shine dai abin da yake faruwa. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da a ƙararrawar sanarwa da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV.